Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sanin ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Aljanar Jarumai, kashi na 6. Bismillahirrahmanirrahim. Tana gamawa ta fito, a tsorace take sosai, a hankali take tafiya har ta ƙaraso inda Talatu take. Harara Talatu ta banka mata ce, "To mayya, me kika wani saka ni a gaba?" Dukar da kai ta yi ta ce, "Maman, yunwa nake ji." Dariyan 'yan duniya Talatu ta yi ta ce, "Iye? Yunwa? Ko yarinya? To ban dafa da ke ba." Tana aika mata harara. Husna ta ce, "Don Allah mama ki bani abinci ko da yaya yake." Tana matsan hawaye. Talatu miƙewa ta yi ta shiga cikin kicin ɗin, ta kwashe abincin, ta karce ƙanzon tukunyan, ta zubo a cikin kwano, ta ɗauko kwanon ta fito. A gaban Husna ta ajiye ta ce mata, "Gashi nan." Ɗauka Husna ta yi ta koma ɗakinta, tana kukan wannan rayuwa tata cike da damuwa ta soma cin ƙanzon. Da ƙyar take iya haɗewa tana ci tana korawa da ruwa har ta cinye. Haka Husna ta kwana tana kuka, don yanzu babanta baya kusa da ita, shi yasa take ganin tsanani a wajen Talatu. Aljana Safiya tana yakan dakarun Sarki Shamsu, sosai take musu kisan gilla, ko idon ta bata budewa saboda zafin da kirjinta yake mata. Sai ta ƙara da dakarun nan, wayanda suka rage ba su fi mutum 100 ba suka dinga ja da baya. Sarki Shamsu ya ƙaraso, amma ya kasa zuwa kusa da Aljana Safiya saboda wani irin kurjini da ya ga ta masa. Wani irin kallo Aljana Safiya take wa Sarki Shamsu ta ce masa, "Kai hatsabibin sarki, ni Safiya na fi ƙarfinka, na fi ƙarfinka kara da ni. Barewa ta daga kashe, da giwa ta daga kashe, duk waɗanda suke nan wajen sai na kashe su akan su." Dariyar rainin wayo Sarki Shamsu ya ce, "Ke Safiya, ki shiga hankalinki, ni Sarki Shamsu na fi ƙarfinki, ko da karuna baki saki ƙarar da su ba. Idan kuma kin ce za ki iya, to ga su nan a gabanki, ki kashe su mu gani, idan kin isa ki kashe su, ni ba sa'anki ba ne ba." Murmushi Safiya ta yi ta ce, "Za ka ga aiki da cikawa yanzu yanzun nan." Ta gyara tsayuwarta tana jiran zuwansu. Sarki Shamsu kuwa zama yana faɗin, kuma ta kisan wulaƙanci. Nan suka yo kanta kowa yana ruri irin nasu na mayaka. Suna ƙarasowa nan aka ce mai da ƙazamin yaƙi, wanda baka jin komai sai ƙaran takobi da kuma ihun mazaje. Sosai take kashe su kafin ka ce mi tuni ta kashe su tas. Ga su nan a kwance kuwa babu kisan sauƙi a cikin su don ba ta yi da wasa ba. Madaki kuwa ganin wannan yaƙin ya suma ya fi a ƙirga. Sosai ya kiɗime ganin irin wannan fitinannen yaƙin sai ƙirma yake yi. Sarki Safwan kuwa ganin Aljana Safiya tana musu wani irin mugun kallo ya saka shi jin tsoro ya dira masa. Sai muzuru yake yi sosai rinka jin yana jin wani irin tsoro. Sarki Shamsu ya ce, "Aikin banza, don kin kashe wayannan ƙananan ƙwarin ai baki yi ƙoƙari ba. Ki ƙara da Sarki Safwan mana idan kin isa." Ya faɗa yana murmushin mugunta. Kallon baka da hankali Safiya ta mishi ta ce, "Ni na fi ƙarfin duk wani azzalumi a doron ƙasar nan, ko mutum ko aljan duk sai na ga bayan ku. Shi Sarki Safwan ɗin idan ya isa ya matso mu gwabza mana." Sarki Safwan jin abin da Safiya ta faɗa ya saka shi jin wani ƙarfi ya shige shi. Nan ya miƙe yana zare takobinsa, wajen Safiya ya nufa da gudunsa. Su Madaki kan an yi laushi ko motsin kirki baya iya yi, sai ƙudundumewa yake kamar wani kayan wanki. Yaƙi aka fara sosai tsakanin Sarki Safwan da kuma Aljana Safiya. Tun ba a je ko ina ba ya gaji, don dama cika baki ne yake yi sosai ya gaji. Har ƙasa Aljana Safiya ta kai Sarki Safwan, takobi ta ɗaga sai kuma ta tsaya. Kallon shi ta yi sannan ta ce, "Munafuki. To yau ƙaryanka ya ƙare. Saboda rashin imaninka gari guda ka ƙwace, sauran waɗanda baka kashe ba kuma ka maida su bayanka ka zama sarki. To yau zan kashe ka na ga sarautar." Cike da tsoro Sarki Safwan ya ce, "Wayyo Allah, na tuba, dan Allah kar ki kashe ni, zan baki dukkan dukiyar da na tara, ki bar ni da raina." Hararar shi ta yi ta ce masa, "Ashe ka san Allah kake cutar da bayinsa? Har kana da bakin da zaka roƙe ni, macuci? Ko ka zata ban san tarihin rayuwanka ba ne ba. Yanda sarkin Kasmuri ya baka amana, amma shine kamshi zagon ƙasa kake yaƙarsa har ka kashe shi, ka koma kan karagar mulkinsa. To yau ƙaryanka ta ƙare." Takwabinta ta ɗaga ta soke shi a cikinsa. Ihu Sarki Safwan ya kwala saboda tsananin azaban da ta shige shi. Kafin minti 3 tuni ya mutu. Dagowa Aljana Safiya ta yi, da mamaki take kallon wajen da Sarki Shamsu ya zauna, babu shi, sai Madaki wanda yake girma. Wajensa ta nufa ta ce masa, "Kai, ina sarkinku?" A razane ya ɗago yana faɗin, "Wallahi ba da shi nake ba, hasali ma na ce musu ba zan zo nan ɗin ba. Asali na ɗan ƙasar Kasmuri ne. Bayan Sarki Safwan ya kashe sarkinmu, shi ne ya maida mu bayinsa." Sauke takobin da ta yi ta ce, "Eh, ai na ga kai ba da faɗa ka zo ba. Amma ya aka yi Sarki Shamsu ya bar nan wajen?" Madaki ya ce, Lokacin da kike wa Sarki Safwan magana, a lokacin ya kalli madubin tsafinsa, yana kallon shi kawai na ga ya ɓace kamar walƙiya. Ajiyan zuciya ta sauke ta ce, wato Sarki Shamsu ya shammace ni. To wallahi bashi ya ci, komai daren daɗewa sai na kashe shi, na lalata masa tsafinsa, mugu, azzalimi. Yanzu kai idan na kai ka hanyar ƙasanku za ka iya ganewa? Da sauri ya ce mata, eh zan gane ranke daɗe. Safiya ta ce masa, rintse idonka. Nan ya rintse idanunsa. A wata makekiyan hanya suka bayyana. Suna sauka, Safiya ta ce masa, za ka gane garinku daga nan? Bude idanun shi ya ce, eh, nan hanyar garinmu ce, zan iya zuwa da kaina. Aljan Safiya ta ce masa, to maza, ka tafi. Da sauri ya durƙusa yana mata godiya kafin ya kama hanya. Tana kallon shi har ya nisa sosai bata tafi ba. Sai ta ga ya kai bakin ƙofar garinsu tukunna ta ɓace. Cikin ɗakin da abbanta yake nan ta bayyana tana huci ran nan a haɗe. Abbanta ya zo kusa da ita. Kayan yaƙin ya cire mata ya canja mata wasu tukunna kafin ta zauna. Zama ta yi tana kallon Aliyu wanda yake bacci. Abba ya ce mata, ya dai, da fatan kin gama da shi. Iska ta furzar mai zafi ta ce, Baba, wannan karin ma ya shammace ni. Ya ɓace, na duba ko ina amma ban ga inda ya yi ba. Girgiza kai Abba ya ce, ai wannan sarkin mugun hatsabibi ne, ki tara gaba, insha Allahu za ki kashe shi. Yanzu ki kula da wannan amanan da aka baki na wannan yaron. Wannan yaro ki raine shi kamar ki kika haife shi, kin ji albarka? Jinjina kai Safiya ta yi ta ce, to Abba, duk abin da kace shi zan yi. Insha Allah zan kula da shi har zuwa lokacin da zan ga ahalinsa. Ta miƙa hannu ta ɗauke shi. Rungume shi ta yi tana jin tausayin jaririn. Haka nan Aljana Safiya ta ci gaba da kula da Aliyu. Wani ɓangaren kuma ta sha alwashin dole da Sarki Shamsu ya shigo hannunta sai ta mishi kisan da bata taɓa wani halitta ba. Kullum cikin fushi take. Sosai take haɗa kayan yaƙinta tana shirin kota kwana. Bayan shekara 4, rayuwa na tafiya da lokaci, awanni suna komawa kwana, kwanaki suna komawa satuttuka, satuttuka kuma suna komawa watanni, watanni suna komawa shekara. Har wannan lokacin Aljana Safiya bata manta da Husna ba, tana cikin ranta. Sai ta yi yunƙurin zuwa, kawai sai wani uzurin ya hana ta zuwa. Ga kuma Aliyu wanda yake makale da ita kamar cingam, baya yarda da kowa sai ita. Idan baya wajenta to yana wajen Abba. Sosai yake samun kulawa, kamanninsa da mamansa kuma yana ƙara fitowa. Kullum idan Safiya tana kallon shi yana zuba surutu sai da ke tuno da mahaifiyarsa. Shi ko Aliyu ba shi da damuwa. Shekaransa 4 amma in ka gan shi za ka ɗauka ɗan shekara 6 ne. Haka yake da saurin girma. Su Husna an zama 'yan mata, sai dai har yanzu Talatu bata canja ba sai ma abin da ya yi gaba. Don yanzu ko tana dukan Husna idan baba yi magana, gidansa take zuwa ta faɗa wa maman shi. Daga ya je gaishe ta sai ta zage shi tas da mishi rashin mutunci. Shi har abin ma ya daina damunsa don ya riga ya zama masa jiki. Irin zagin da kaka take masa ya riga da ya saba da shi yanzu har ya zama masa jiki. Sai dai ya bata haƙuri ya bar gidan. A yanzu Husna ta koma makaranta, sai dai ko za ta tafi sai ta gama Talatu aikin gida, ta mata girki kafin ta tafi. Kullum sai ta yi littin zuwa makaranta. Yau ma tana tafiya a ƙasa bata samu abin hawa ba. Gashi sai Luba yau bata zo ba, shi yasa ta fito take takawa da kafa. Wata mota ce ta tsaya a gabanta. Tsayawa Husna ta yi. Wani mutum ne a cikin motan zai kai shekara 50. Da murmushi ya ce mata, a'a, ‘yan mata ina zuwa? Murtuƙe fiska Husna ta yi ta ce, to, baba ina ruwanka da inda zani, ka yi tafiyanka mana, ka wani tsare ni a hanya. Murmushi ya mata mai kyau yana ƙare mata kallo ya ce, haba ‘yan mata, ki zo mu je mana na rage miki hanya. Na kamar ke ɗin bai dace a cikin tafiya a cikin rana ba, ga zafi. Wucewa Husna ta yi don ta lura wannan mutumin bashi da kunya. Binta ya rinka yana roƙonta akan ta shiga ya kai ta gida amma ta ƙiya. Shi kuwa bai gajiya ba ya ci gaba da binta. Ganin ya nace ne gashi mutane a bakin layin sai kallon da suke ta yi yasa ta shiga. Ta kwatanta mishi ya kai ta har kofan gida. Sauka ta yi ta ce masa, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Murmushi ya yi ɗauko rafa ‘yan dubu-dubu ya miƙa mata, 200,000 ne ya ce mata, ga wannan ‘yan mata. Ƙin karɓa Husna ta yi, ai kuwa sai ga Talatu ta fito. Ganin ana ba Husna kuɗi ta ki karɓa ya saka ta faɗin. Husna, kakan uwarki ‘yar iska. Mutum da girman shi da komai yana miki magiya ki amsa amma kin ki karɓa? To ba a mai da hannun kyauta baya. Kallon Talatu ta yi ta ce, Mama kuɗin fa da yawa, 200,000 fa. Da sauri Talatu ta ce, eh na ji, amso shi. Karɓa Husna ta yi ta mishi godiya. Yana murmushi ya fito ya nufo inda Talatu take. Tsugunnawa yi, nan ya shiga gaida Talatu. Baki a washe Talatu take amsa masa. Dan ganin babban mutum irin wannan yana dukawa ya gaishe ta. Mutumin ya ce mata, suna na Alhaji Abdallah, na ga Husna ina son ta. Allah ya sa dai mama ba kuma ta miji ba. Da sauri Talatu ta ce, A'a, ba mata miji ba, gaskiya ka zo akan sa'a. Miƙewa ya zaro wani kuɗin, bandir ɗaya ya bawa Talatu. Karɓa ta tana mishi godiya. Nan ya dawo wajen motansa, ya ma Husna sallama ya ja ya tafi. Da gudu Husna ta shiga gida tana rusa kuka. Jin wannan shirgegen ya ce yana son ta zai aure ta. Ɗakin ta Husna ta shiga tana kuka sosai don ganin wannan ikon Allah. Bayan matsalar da take fuskanta, yanzu a ce hallau. Wannan mai kama da basmudin shi zai aure ta. Haka kawai don ya rage mata hanya. Wannan ai wulakanci ne. Hajiya Talatu kuwa tana ta ga wannan alhajin mai dubun nerori ta haukace akan sai ya aure Husna saboda su ma su huta sosai su wankaci kuɗi. Ta bawa ta kira, tana ɗauka ko sallama babu ta ce mata, ‘Yar uwata, abin arziki ya same ni ne Talatu. Kin ga yau wani hamshakin mai kuɗi ne ya zo ya ce yana son Husna da aure kuma baya so a ɓata lokaci. Na ce mishi ya bari zan sanar da malam komai. Yanzu dai ya kike ganin za a yi? Yadda zan faɗa wa malam. Kin kuɗin da ya bani kuwa 100,000 fa, ita kuma Husna 200,000 ya bata. Ke ni gaskiya na ga alama wannan shahararren mai kuɗi ne. Kyautan 300,000 a lokaci ɗaya? Ai dole ma Husna ta aure shi, ko da tsiya ko da arziki, don muke samu na zuwa wajen boka. Wani bakin ciki ne ya tokare makoshin ta bawa, wato ma Husna babban mai kuɗi za ta aura, ita ga nan ɗiyanta ga sana a gabanta ko mashinshini babu. Wai shine Talatu take faɗin daga zuwan shi ya bata har ₦100,000. Gaskiya dole ma a san abin yi kafin wannan auren ya tabbata. Talatu ta ce, "Hello, Tabawa, ba kya ji na ne ina ta magana ko ba network ne?" Da sauri Tabawa ta dawo daga tunanin da take yi marar amfani ta ce, "Eh yaya Talatu, network ɗin ne ya ɗauke min." Oke, to yanzu ya kike ganin za a bullo wa malam akan wannan maganar? Tabawa ta ce, "Kuɗin zaki nuna mishi, wanda ya ba Husna kuma sai ki amshe ɗauri ɗaya ki bar mata ɗauri ɗaya don take kwalliya da shi kar alhajin ya gane cewa an amshe mata kuɗi." Talatu ta ce, "Yauwa ƙanwata, shi yasa nake son ki, amma idan malam ya ki amincewa fa?" Tabawa ta ce, "Sai ki kai wa mahaifiyar shi kuɗin, sai ki samu ki tsara ta, kin ga dole bi umarnin babarsa." Talatu ta ce, "To shikenan, yanzu gobe ki turo Kubra sai ta zo ta amshi naki kasan." Cike da farin ciki Tabawa ta ce, "To babu damuwa zan turo ta, na gode sosai." Talatu ta ce, "Haba Tabawa, aikin ƙarfin haka a wajena, in dai ina da shi babu abin da ba zan miki bayar uwata." Tabawa ta ce, "To shikenan sai an jima." Talatu na yanke kiran ta nufi ɗakin Husna. Husna ta samu ta soma bacci ko kayan makarantar ta ba bata cire ba saboda kukan da ta yi har bacci ya ɗauke ta. Talatu ta ce, "Iye, ba shakka, yarinya har bacci ma kike yi baki min girkin rana ba." Sai kuma ta tuna idan ba ta kura wa Husna, alhajin nan ya zo ba lallai ne dinga bata kuɗi ba. Sassautawa Husna ya dace yanzu ta fara domin ta dinga kawo mata kuɗi daga wajen Alhaji. Murmushi ta yi lokacin ta dawo daga duniyar tunaninta. A hankali ta ce, "Husna ‘yar kirki baki tashi ba ne? Kin ga ko cire kayanki baki ba kika koma bacci. Ga girkin ma baki ba, tashi mana." Bude idonta ta soma yi ta sauke shi akan Talatu. Ai a razane ta tashi tana faɗin, "Don Allah mama ki yi haƙuri, wallahi ban san lokacin da bacci ya gaba da ni ba, ban ɗaura girki ba, ban yi shara ba, ban yi wanke-wanken ki ba. Ki gafarce ni mama, don Allah kada ki dake ni, wallahi na gaji, ki yi haƙuri." Ta faɗa tana kama kafan Talatu. Murmushin mugunta Talatu da ita ce, "Babu komai ai, na san ba da son ranki kika yi ba. Yanzu ki tashi mu je mu yi wata magana." Cike da mamaki Husna take kallon Talatu. Maganar zuci take yi tana cewa, "Anya wannan mama ce ki mun magana a tausashe?" Taɓa ta Talatu ta ita ce, "Me ke tunani yarinya ta? Zauna mana, lokaci yana tafiya mu yi magana kin ji?" Da sauri ta dawo daga duniyar tunani ta ce, To mama ina jinki." Gyara zama Talatu ta ce, "Yauwa, dama ina so na faɗa miki, wannan alhajin ya ce yana son ki, amma da aure yake son ki. Zai dawo bayan sati ɗaya, zai zo ganin babanki. Ya ce zai siya miki wannan wayar. Wannan waya ta zamani mai ma sunanta?" Ta kai ƙarshen maganar nata tana tambayan Husna. Kan Husna a ƙasa ta ce, "iPhone 11 ko?" Talatu ta ce mata, "Yawwa ‘yar kirki, ita ce zai kawo miki. Ki zama ke ma ‘yar zamani, kina cin kwalliya. Kuɗin da ya baki, ki bani ɗauri ɗaya, sai na haɗa da na wajena na nuna babanki, sai na faɗa mishi abin da Alhaji ya ce." Husna ko wani bakin ciki ne ya turnuke ta kamar ta urma ihu. Jin wai Alhaji yana son ta da aure, ita ya za ta yi da rayuwanta? Yaushe ne ya samu farin ciki a cikin kundin rayuwanta? Wannan wace irin uwa ce? Da ganin mutum sai ki ce wai sai na aure shi? Talatu ta ce, "Husna ki daina tunanin komai. Na tabbata Alhaji yana son ki kuma zai miki duk abin da yake so. Mu ma za mu huta." Husna ta ce, "To mama, na amince dukkanin magananki, ga kuɗin." Ta faɗa tana miƙa mata ɗauri ɗaya ta bata. Yar dariya Talatu ta ce, "Yawwa yar albarka, tashi ki cire kayanki ki shiga kicin ki mana girki."
Kin ga bayan la'asar babanki zai dawo. Husna ko baiwar Allah har sanyi ta ji jin mama ta saka mata albarka. Ta ce, "To mama, yanzu zan ɗaura." Nan ta cire kayan jikinta ta saka doguwar riga ta ɗaura ɗan kwalin rigan za ta fito. Talatu ta ce mata, "Don Allah Husna kike kwalliya mai kyau. Kin ga kina da kyau kike kwalliya kina haskawa hakan zai min daɗi." Cikin jin daɗi Husna ta ce, "To mama zan ke yi." Nan suka fito da Husna ta yi kicin, Talatu ta shiga ɗakin da ta rufo. O, su Talatu masu idon cin nera. To masu sauraro kun dai ga Hajiya Talatu yanzu ana ƙoƙarin a gyara Husna saboda an ga Alhaji mai nerori. Ina labarin aljanar Safiya, yaushe ne za ta iso ga Husna? Duk da ma a yanzu akwai alamun cewa abubuwa za su sauya wa Husna. To amma shi wancan alhajin wane ne? Ya yake? Mecece ɗabi'arsa? Mecece sana'arsa? Me yasa ya zaɓi Husna a matsayin matan da yake so ya aura? Shin matansa ma nawa ne? A ina yake? Domin jin amsoshin waɗannan tambayoyi sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Huta lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.